Biyu, duka biyu, duka biyu. Labarin dare idon ganin duhu shi za ya bayar. Abin wauta a kimanta bakin ta ta bayani ba. An loda an diba amma ba a cika buri ba. Duka ne hallafta ake.
Albashirinku masu bibiyar mu a cikin YouTube channel ɗinmu, muna godiya ta musamman. Hakan ce ta bamu dama muka sake kawo muku sabon shirinmu mai suna Bayan Fuska.
Kaga idan kai zaka iya haƙura, to ni ba zan iya haƙura ba.
Dama na san haka za ta faru.
Kawai mu tankaɗa shi lahira kawai.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi.
Tun da na ga Lawan ya ki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba ƙauna ta yake ba.
Zargi na wannan yaron yake yi fa.
Ni ma zargin ka nake yi.
Bayan Fuska.
Zan baki 250.
Yayi kaɗan.
Zan baki 300.
500 za ka biya ni.
Wallahi na ɗauka wasu maƙudan kuɗi ne.
Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me?
Wannan tunanin naka bashi da kyau.
Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko?
To me muke da shi?
Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne.
Ai kaga matsalar ka kenan.
Bayan Fuska su uku ne, abokai ne, maza ne, ƴan kasuwa ne.
Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi ɓata mare akan wannan ɗaurin da kuka yi min.
Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabar da tunaninsa saboda gaskiyarsa.
Wai me yasa kake raina aikin mu ne?
Akan me yasa zan raina aikin ku?
Kai baka iya kisa ba ne.
Mugu shi ya san makwantar mugu.
Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne.
Ba zai yi in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba.
Bayan Fuska.
Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba.
Wannan ba hujja bace.
Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku, domin shine fansar abin da kuka aikata.
Allah saurara.
Kai dama batuli ne.
Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki?
Zan fada cikin matsala.
Ina da hujja.
Na shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru.
Ban gane ba.
Haka ne amsar. Wallahi ba haka ba ne.
Dakata bakar munafuka.
Yarinya ce.
Ba ita bace.
Ta ina liket din ya fita?
Bayan Fuska. Producer Rabiu Zaki, Director Nura Mustapha Waye.
Ka tsaya iya matsayinka, su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska. Wannan shiri zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu guda biyu, Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, kuma zai riƙa zo muku duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa. Bayan Fuska.
Ina Jibi yake?
Neman me kake masa kuma?
So nake kamun hotunan da ya ɗauka da ni da Zubaida.
Me za ka yi da su?
So nake na nuna mijinta, saboda daga yau ba na so ta ƙara kwana ɗaya a cikin gidan mijinta.
Kaga wannan shirin ba yanzu ba, ka bari zuwa gobe shirin zai fi armashi.
Gaskiya ya fi. Eh, Hakan hakan.
kuna ganin hakan yayi?
Hello? Eh, gani na zo inda kace mu haɗin ko? Okay, to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To madalla. Na san kaga ku. Ka san me yasa ne kiran kana.
Gaskiya ne.
To. Kada ka taɓa zargi na. Ka Zargi matarka kawai. Ni ma hakki ne sa na zo gurinka neman gafararka.
Ina sauraron ka.
Bari in nuna ma wani abu.
Ba damuwa ai. Na san ko me ke faruwa tsakaninku.
Ka san duk abin da yake tsakaninmu?
Na sani. To ya zan yi? Tunda na kamu da santa. Na so Zubaida tun kafin ka santa. Na daɗe ina neman ta, ban same ta ba. Sai daga bisani na tsince ta a cikin wata banzar rayuwa. Da na bi ta a hankali na fahimta, sai na gane kai ne dalilin sata a wannan banzar rayuwar. Daga lokacin na ji na tsane ka. Da kyakkyawar niyya na ɗau alƙawarin sai na raba ta da wannan zunubin da ka sata a ciki, domin na kata kusa da ni. Kai ka yi tunanin kai ka sa ta aure ni? To wannan tunanin kai ma ka cire shi, ba naka ba ne. Ni ne na sa aka sa maka wannan tunanin. Sunana Ibrahim Ɗan Maraya. Ina aiki ne a ma'aikatar zane. Idan ba za ki damu ba, ina so ki min wani aiki kuma zan biya ki.
Idan har zaka iya biya na kuɗaɗe masu tsoka, to kowane irin aiki ne zan maka.
Good.
Sunansa Ibrahim Ɗan Maraya. Yana aiki a ma'aikatar zane, kuma shine na biyu a ɗaukan albashi.
To menene hikimar yin hakan?
Na san kana son kuɗi sosai. Na tabbatar idan ka sa Zubi ta aure shi, za ka wanke shi yadda kake so.
Amma ya aka yi ka fahimce na, Kasima?
Yau da gobe mana.
Amma gaskiya ka yi matuƙar burge ni. Kuma ka nuna min kana da kaifin basira da kaifin ƙwaƙwalwa.
Sai dai kuma ka manta da cewa Zubaida gwanjona ce. Ba za ka taɓa iya goge rayuwar da muka yi da ita mara kyau a baya ba.
Kai! Shirme, ka bi ni a hankali tukunna. Kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka. Ko ka ɗauka ni ma irinka ne? Shirme. Lokacin da ruwan sama yake zuba, wanke dattin duniya yake yi da irin kumunkare, yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zunubai da munanan ayyuka. Haka kuma aure yake goge dukkan wata ƙazantar bariki. Ta nan kaɗai za ka gane cewa na maka duka biyu. Na karɓe Zubaida kuma kuɗina sun dawo cikin aljihuna.
Dan Allah ya yi Ibrahim ka cece ni. Za su zubar min da mutunci, dan Allah ka cece ni.
Dan Allah ya Ibrahim ka cece ni, za su zubar mu da cici, ka cece ni. Ke waye zai miki da mutunci? Ai idan za mu zubar da mutuncin mu za mu samu masu dan kauri kauri ba ke ba. Kin gane? Ki gaya masa kai kuma ya Ibrahim ka zo ka cece ta don uwarka.
Duka biyu, duka biyu, duka biyu.
Ya kaji wannan dukan? To yanzu ne asalin duka biyun zai so.
Duka biyu, duka biyu, duka.
Kaga, Ni ba wani abu nake buƙata a hannunka ba. Kawai ka dawo min da wannan kuɗin. Ka gane ko? Ni kuma in sa a saki kanwarka. Idan kuma ka ƙi, zan sa a keta mata haddinta. Wanne ka zaɓa?
Adamu Solo abin ni. Amma a ƙauye Adamu ɗan Furera, ɗan gidan Malam Jibo, yayan Indo. Shekara 17 da suka wuce, ka taɓa laifin satar agwagi a ƙauyenku da kuma kaji. Saboda haka tun da ka baro ƙauyen ya sa har yanzu baka koma ba. Rashin zuwanka ya sa baka san 'yan uwanka ba. Sai gashi yanzu a sadaka za ka sani. Wannan yarinyar da ka kama ba ƙanwata ba ce, ƙanwarka ce Indo. Na yi amfani da ita ne domin na kama ka a komata. Amma idan ka yi dogon tunani za ka gane haka.
Ai inna Furera ta yi rashin lafiya, amma ta samu lafiya.
Ta samu lafiya? Ina labarin Indo ƙanwata?
A Indo ƙanwarka yanzu haka idan ka ganta ba za ka iya gane ta ba, domin tana cikin birni tana aiki a gidan wani mai kuɗi.
Tana cikin birni tana gidan wani mai kuɗi?
Ƙwarai da gaske.
Zan bincike ta insha Allah.
Na san yanzu ka ɗau haske. In kai ɗan halag ne, kada ka fasa. Ni kuma zan je na gaya Furera da Malam Jibo su nemi ɗiyarsa a hannunka. Kaga wannan shine duka biyun da ya fi duka 10. Kaga, ai wayar ba a jihunka take ba, ga wayar nan a hannunka?
Alo? Loko?
Wai ake ciki ne? Ya amsa zai bada kuɗin?
Ku saki wannan yarinyar.
A. Kamar ya muske ta.
Kai na ce dan uwarka ku saki wannan yarinyar. Ku sake ta mana.
Duka biyu, duka biyu, duka biyu.
Jebi. Kwanci yarinyar nan ta.
Akan me za mu kwance ta?
Kai, ka kwance ta nace don uwarka kwance ta.
Abin wauta a kimanta bakin ta bayani ba. An loda an ba amma ba a cika buri ba. Duka ne hallafta ake.
Yake juriya ba. Badame ya fi aiki da dama.
Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa, kowa suka haifo ka sun yi asaran haihuwa, sun haiho jaraba. Kuma daga ganin ka gujewa iyayenka kai, hakan yasa baka san ciwon mutanen kirki ba. Don haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka. Baka da maraba da wani ɗan uwana da ya guje mana daga gida.
Kin ga, rabu da shi. Mu tafi.
Duka biyu, duka biyu, duka kamar har sau biyu. Duka biyu, duka biyu, duka biyu, duka biyu. Labarin dare idan ganin duhu shi za ya bayar. Abin wauta a kimanta bakin ta bayani ba. An loda an ba amma ba cika buri ba. Duka ne hallafta ake. A gane ba kowa yake.
Allah kake ce mu roƙe ka idan abin mara kyau da mai kyau ya same mu. Allah ka ji ƙarran ma, Allah ka mata rahama, Allah ka sada ta da annabin rahama. Ya Allah ka karɓi addu'an mu, Allah ka ji kan wannan baiwa Allah ta ka.
Ruwa ya kare wannan gada. Yanzu ba wani dama da yake samu ya face face a ruwa. Komai ya kare sai dai kama kama.
Ban gane me kake nufi ba.
So dangin mutuwa.
Cikar burina fa kace. Ta yaya hakan zai kasance cikar burina alhalin mutuwa ta manya kan ƙauna?
Kada ka sake ka bar Rabe ya zauna lafiya.
Yanzu kai a wurin sallan ma sai kai gaba? Me ya haɗa bautar Allah da gaban mu? Me ya haɗa sallah da gaban mu? Ai ni a tunanina a wurin bautar Allah ba a gaba.
Ai kai ba dan albarkacin musulunci ba. Da tuni.
Ai har kullun idi ni ina gaya maka. Dama shi so dangin mutuwa ne.
So dangin mutuwa ne ko?
Kwarai kuwa so dangin mutuwa ne.
To za ka mutu.
Ai mutuwar ce ta zo da almara kala-kala wallahi.
Ai addu'a kawai ita ce. Kuma bana fatan wani lokaci zai zo ci gaba da wani abu wanda ya danganci soyayya. Shi sa nake baki haƙuri dan Allah dan Annabi. Ki haƙuri ki daina magana soyayya.
Wannan umarni ne daga gare ni.
So dangin mutuwa.
Ke haka kike gani, amma ni duk hanyar da zan yi na kwantarwa da Rabi hankali ya manta da Ramma ya dawo gare ni sai na yi. Abin da kamar wuya.
Bata barin na cika burina na auren Ramma ba. Ai kai kamata in ce ma burinka ya cika, saboda ni na san burinka bai wuce in rasa Ramma ba. To na rasa ta, burinka ya cika, sannan hankalinka ya kwanta, sai kuma me?
Sai ka tashi ka tafi ka barta ta kwanta cikin salama. Ta mutum ma amma sai ka biyo ta. Wannan wace irin naciya ce da farko.
Kai Idi, ka gyara kalamanka. Sanin kanka ne tun kafin Ramma ta koma ga malicinta. Ta wuce.
Ƙarya kake.
Producer by the excellent of the voicer, executive of the moment, Hamisu Breaker. So dangin mutuwa. And directed by Aminu Al-Rahuz, 747. So dangin mutuwa.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai?
To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama, ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka ɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi babu, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an
Duka Biyu. Wannan ƙayataccen shiri namu zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, a inda za mu riƙa kawo muku shi duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.